Asalin shi wannan Ahmad Ashara, wanda aka fi sani da Jolani, shugaban Siriya na yanzu, ya jagoranci wata ƙungiya da aka kafa ta mai suna Jabhat al-Nasr Sham, wanda aka kafa ta a Siriya a shekara ta 2011 a matsayin reshen Al-Qaida, wanda kuma shine shugabanta na farko. A ɓangare na biyu akwai Jabhat Fath Asham, wanda aka kafa ta a shekara ta 2016, wanda aka canja ma Nusra, ta canja suna zuwa Al-Qaida domin dan ya zama na cewa sunan ya fito fili a kuma rabe ta da wucen ta farko, ma'ana ya ƙara samun promotion kenan. Wato Jolani shine shugabanta wanda ya ci gaba da jagoranta. Sannan a shekara ta 2017 akwai wata ƙungiya da aka kafa ta mai suna HTS. An kafa ta ne ta hanyar haɗa Jabhat Fath da Shams da wasu ƙungiyoyi. Wannan ita ce ƙungiyar da ke da ikon siyasa da ɓangaren tsaro, wato a yawancin yankin Idlib na arewacin Syria a yau, yayin da Julani shine shugabanta, ma'ana Hayat Tahrir Shams, wanda yanzu haka ita ce ta ƙwace mulki a hannun Assad, wanda kuma yanzu shugabanta shine Julani. Wato Julani ya jagoranci manyan ƙungiyoyi guda uku masu iƙirarin jihadi: Jabhat An-Nusra da Jabhat Fath Ash-Shams da kuma Hayatut Tahrir Shams. A halin yanzu kuma Hayatut Tahrir Shams ɗin nan da ita ne ya yi fafutuka, ya yi kundin bala, ya kifar da gwamnatin Basharul Assad, wanda shine shugabanta kuma shine shugaban ƙasar Siriya a halin yanzu. ‘Yan uwa, wannan mutumin shine abin yafewa? Ina ‘yan uwa da jikoki, ƙannai mata da ƙananan yara da ya salwantar da rayuwarsu? Shin yafiyar Trump da kuma jaddada aniyarsu na bunƙasa haɗin gwiwa da kuma yafe masa da aka yi waɗancan, to duka yaya ‘yan uwan mutane da ya farmaka wanda ya tura su zuwa ajalinsu? Yaya duka wannan tada ƙayar baya da ya da kuma ta'addanci da yi, yaya matsayinsu yake? Trump duka ya yafe masa? To shin Trump wace buƙata ne suke da shi a cikin Siriya da yasa suka yafe ma wannan mutumi wanda a da su suka sa daloli a kamo shi? Me tunaninku akan wannan, 'yan uwa? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Kada ku manta ku mana sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.